Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyar mu akan wannan shafi, muna muku barka da zuwa, sannan kuma muna jajantawa tare da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bisa wani faifayin bidiyo da kuke ganin yana ta yawo. Wannan yasa muke wannan kira da kuma fata, musamman abin da muka gani wanda yake fitowa yana yawo na dangane da wasu yara waɗanda ban san dai yaran daga ina suke ba, amma dai yara ne kala-kala daga wurare daban-daban, wanda yaran za ka ga sun yankwane, kowa ka gan shi yana cikin wahala. Kuma ina ga kamar abin kunya ce a ita ƙasar ma a ce ana yayata irin wannan al'amarin, a ce a gaban kotu ko a gaban shari'a inda ake tsammanin za a samu tausayawa da bin kadun ɗan adam, ko ya yi laifi ai ba a azabtaswa. Daga ganin su ka san yunwa tana cin su. Kuma ai ko a cikin jahannama a lahira Allah ya tanada wa 'yan jahannama ma abinci, dan ya ce akwai la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ai yana nuna ko a jahannama Allah yana ba wa mutane abinci. To wannan daga ganin su ka san cewa babu abinci, babu kulawa, babu wani abu. Kuma idan mutum ya yi laifi ana masa shari'a, ai ba azabtar da shi ake ba, sai ranar da ya kamata an zo za a yi hukunci sai a masa hukunci. Amma wannan daga gani ka san ana azabtar da yaran nan, a cikin azaba suke, domin dukkan su zaka gan su kamar wata ƙura-ƙura ne haka ta lulluɓe su, kamar wani abu dai na ƙasƙanci. In ka gan su dai ka gan su a cikin zullin wasu garin ƙasƙanci da wulaƙanci haka. So muna kira gwamnati ta ji tsoron Allah. Manya-manyan arewan nan akwai waɗanda suke manya-manya, akwai 'yan majalisu, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan wane ne, akwai sarakuna, akwai 'yan siyasa da sauran wasu ƙungiyoyi, akwai dattawan arewa. Muna kira da su tsoma baki a cikin wannan harkar. Mu ba mu ce kada wani dan ya yi laifi a hukunta shi ba, amma azabtarwa da ta'azibi da ƙasƙantaswa, wasu suna yanke jikinsu suna faɗi, wanda abin da muna gani ne gashi nan ana nunawa a duniya. Wannan ba daidai ba ne. Don ni na san cewa waɗannan abubuwan da yaran Yarabawa ne ko wasu abin da aka kama su, da yanzu ba haka lamarin yake ba, da yanzu ƙasar rikici ko maganganu sun tashi an dinga rubuce-rubuce. Amma mu an zo an yi shiru da 'yan siyasanmu, da 'yan majalisanmu, da gwamnoninmu, da sarakunanmu, da sauran waɗanda duk abin ya zamanto dole a yi magana, a yi kira ga gwamnati a tsoma baki a cikin wannan abun. Idan ba aka bari, wata rana a kanka ne, ba wai akan wasu ba. Wata rana fa abun dawowa zai. Za mu zauna ne kawai kamar gida-gida ana bin mu, ana yin irin waɗannan abubuwa. So muna roƙo don Allah manya su fito su saka baki, manya su fito su yi magana. Ina ƙungiyoyin lauyoyi, ina 'yan masu sanin haƙƙin ɗan adam, ina 'yan international wane ne, Amnesty International masu bin, ina 'yan human right, ina 'yan wane ne. Duk haka ya kamata a yi. Sannan a ce wai belin kowane yaro an ce wai miliyan 10. Wani yaro ne ubansa zai samu miliyan 10 yanzu? Waye zai kawo? Ina kuɗin da suke? Abinci ma ya gagari mutane, yunwar cikinsu ma sun kasa kashewa, balle a ce uban kowane yaro wani mutum ya je ya nemo miliyan 10. Ina zai samu miliyan 10? Sai dai in kashe shi za a rinƙa yi. Saboda haka muna kira dan Allah a saka baki cikin wannan al'amari. Mu dai isarwa ne da magana irin tamu, muna roƙo manya su saka baki, a yi magana da gwamnatin tarayya, a yi magana da shugaban ƙasar nan. Gwamnatin nan mu muka zaɓe ta, mu muka ba ta ƙuri'un nan, mu muka kawo ta. Duk waɗannan mutanen da ake musu azaba watakila su suka zo suka zaɓi wannan mutumin suka jefa masa, amma ba za a yi magana ba. Wannan gaskiya takaicin ya yi yawa. Muna roƙo su saka baki a ciki domin a samu yadda za a yi. Allah ya sauke, Allah ya shirya mu. Na gode.